Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da harin Isra'ila akan Qatar a karo na 8. A wannan karan muna tafa da jawabin Recep Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, wanda maganarsa ta tayar da hankalin Isra'ila har ta kai ga Benjamin Netanyahu da kansa ya yi masa martani. A cikin tarurrukan an yi maganganu da yawa wanda mun kawo muku wasu ɓangare na maganganun, misali shugaban ƙungiyar Larabawa Abul Ghaith, sai kuma maganganun shi kansa sarkin Qatar, sai kuma maganganun sarkin Jordan. Dukkan maganganu ne masu kaushi kuma sun motsa damuwa a Isra'ila. Ta babu magana ta tashi hankalin Isra'ila irin maganar shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, inda Netanyahu da kansa a taron koli wanda aka yi a Kudus ya fito ya masa zazzafan martani. Abin tambaya waɗannan maganganu ne, abin tambaya da kuma abin da mutane suka fi zaƙuwa su ji, waɗannan maganganu ne Erdogan ya faɗa har ta kai ga sun fusata Benjamin Netanyahu ya yi zazzafan martani. Sannan wani irin martani ne Netanyahu ya yi? Duka waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Taron kolin Laraba na gaggawa da aka gabatar a ƙasar Qatar yana ci gaba da fusata mahukuntan Isra'ila. Mun kawo muku jawabin sarkin Jordan a baya, a yanzu kuma ga maganar Recep Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya. Maganganunsa maganganu ne da ba su yi wa Isra'ila daɗi ba, duk da yake maganganu ne da ya yi a fannoni da dama. To amma abin da ya fi tayar musu da hankali shine kafa ƙasar Falastinu tare da tabbatar da gabashin Kudus a matsayin babban birnin Falastinawa. Duka maganganunsa maganganu ne da ya su a ƙarƙashin nukulodi guda 6. Ga su kamar haka. Abu na farko, Erdogan a farko tashin farko bayan ya fara da gaisuwa da ainihin wato jinjina ga shugabannin Laraba da suka haɗa a wannan taro, kai tsaye ya shiga maganarsa tare da gaida shi kansa sarkin wato Qatar, ya shiga maganarsa akan tabbatarwa da duniya cewa sun sha yin irin wannan taron na koli wanda ya rinka nuna wa duniya hatsarin Isra'ila. To yanzu gashi duniya tana gani a aikace, Isra'ila ta fara ɗagawa da ta wuce Gaza ta tafi kan wasu ƙasashen, gashi ta faɗa kan Qatar. Muhimmin abu na biyu shine kiran Laraba da su haɗa kai da ƙasashen musulmai su samu cikakken haɗin kai don ganin sun hukunta Isra'ila ta fuskar ƙaƙabawa Isra'ila tattalin takunkumin tattalin arziki da yanke hulɗa da ita. Tare tabbatar da duniya cewa wannan abu ne da su ma suka jarraba sun yi, sun kuma su jawa Isra'ila bakar asara, ya kuma idan ƙasashen duniya na musulmai da na Laraba suka haɗe kai gaba ɗaya suka yanke alaƙa da ita. Na kuda ta uku shine haɗin gwiwa tare da haɗin kai tsakanin ƙasashen Laraba da na musulmai domin wato musayar fasaha a tsakaninsu ta soji da ƙera makamai wanda za su yi a ƙarƙashin ƙungiyar ta'awun al-islamiyya, wato ta'awunul Islami, wato ƙungiyar 'yan uwa musulmai, ko mu ce ƙungiyar taimakekeniya ta musulmai, wacce ita ce ake ta magana akai, shine ƙoƙarin samar da wata ƙungiyar tsaro irin ƙungiyar tsaro ta NATO wacce za su yi musayar fasaha a tsakaninsu ta soji da makamai a tsakaninsu, wanda hakan zai sa su ba kansu kariya kamar da ya ambata. Na kuda shine su yi ƙoƙari su samo da kansu na'urorin tsaro saboda barazanar za su iya fuskanta daga makiyan halin da ake ciki yanzu. Duk wata ƙasa da take fankama tana tutiya ne da makamai, ƙarfin makamai da ƙarfin na'urar tsaron sararin samaniya, tunda ba za a iya kai mata hari ta samanta ba. Na kuda ta biyar daga cikin maganinsa shine zage dantse don ganin an hukunta Isra'ila ta hanyar gurfanar da ita a kotun duniya ko kuma ƙarfafar ɗaukaka ƙara don ganin an hukunta Isra'ila a kotun ɗaukaka ƙara ta duniya game da kisan kiyashin da take a Gaza. Na kuɗa ta shida, wacce ita ce ta ƙarshe kuma ita ce ta fusata Netanyahu, shine zage dantse don ganin an kafa ƙasar Falastinu tare da tabbatar da babban birnin su ya zama shine birnin Qudus. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da Netanyahu ya faɗa wanda ko ba mu ji tarjamarsa ba mun riga mun fahimci maganarsa. To amma babu laifi mu saurari maganarsa tare da jin cikakkiyar tarjamar maganarsa, daga baya sai mu gabatar muku da martanin Netanyahu gami da ƙarin bayani akai.
الآن أعطي الكلمة لفخامة الرئيس رجب طيب أردوغان رئيس الجمهورية التركية، فليتفضل.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Devlet ve Hükümet Başkanları, kıymetli heyet üyeleri, değerli kardeşlerim, her birinizi en kalbi duygularımla, hürmetle,
أصحاب الفخامة والمعالي ورؤساء الدول والحكومات، أصحاب السعادة، أعضاء الوفود، الإخوة الكرام، أحييكم جميعا بأطيب التحيات مقرونة بالمودة والاحترام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ahmet El Sani'ye
أود بداية أن أتوجه بخالص الشكر والتقدير لأخي العزيز سمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر على استضافته لنا في هذا الاجتماع. كما أستهل كلمتي بالدعاء بالرحمة للشهداء من الإخوة الفلسطينيين والقطريين الذين ارتقوا جراء العدوان الإسرائيلي الآثم على قطر، وأتمنى الشفاء العاجل للمصابين. نسأل الله تعالى أن يتغمد الشهداء برحمته الواسعة ويسكنهم فسيح جناته. أيها الإخوة الأعزاء، منذ 7 من تشرين الأول أكتوبر 2023
Yake cewa tun daga 7 watan Oktoba shekara ta 2023 mun saba da yin taron koli na haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar Ta'awun ta Musulunci da ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta dalilin laifukan yaƙi na kisan kiyashi wanda Isra'ila take aikatawa a kan Gaza. A waɗannan tarurrukan mun ba da ƙarfi ne akan cewa ta'addancin Isra'ila da yake ƙara gawurta ya zama barazana ta kai tsaye ga yankin nan namu. Tilas ne a taka masa birki da gaggawa. Mun sha gaya wa duniya cewa wannan ta'addancin barazana ne ga duniya baki ɗaya. To gashi Isra'ila ta faɗaɗa ta'addancin ta bayan Gaza, ta kai hari Lebanon, Yaman, haka zalika ta kai hari a Syria, kamar yadda ta kai hari a kan jiragen ruwa na fararen hula wanda yake a gabar tekun Tunusiya. Ta kashe 'yan siyasa da zababbun shugabanni. Yau gashi ta'addancinta ya kai ga ƙasar Qatar, ƙasa mai shiga tsakani domin yin sulhun zaman lafiya. Ta'addancin Isra'ila ya kai zaluncin da ya kai ƙololuwa wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Muna so duniya ta kalli wannan taron namu a fili cewa muna tare da ƙasar Qatar, kuma abin da Isra'ila take a Gaza kisan kiyashi ne ta wata fuska, ta wata fuskar kuma tana jagorantar wannan yankin ne zuwa ga faɗawa cikin tashin hankali da rikice-rikice mafi muni. Tana ci gaba da ta'addancin ta saboda tana yi tana sha ba tare da an hukunta ta ba. Na ji wasu 'yan siyasar Isra'ila suna maimaita wasu kalamai na shirbici, abin da suke kira da babbar Isra'ila, wanda hakan yake nuni da cewa suna son faɗaɗa mamayar su a cikin ƙasashen da ke makwabtaka. Sai dai alhamdulillah, al'ummar musulmi suna da ƙudura da iko na lalata wannan burin na faɗaɗa mamaya. Wannan gwamnatin ta Netanyahu an wayi gari tana janyo asarori har ga masu mara mata baya. Harin ta'addanci na rashin kunya da ta kai akan ƙasar Qatar ya sa hatta masu taimaka mata ido rufe sun fara sukarsa, kamar yadda wasu ƙasashe ke ta shelanta cewa sun amince da ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa. Ba shakka wannan ci gaba ne, duk da yake abin takaici ba sai akan lokacin da ya fi dacewa ba. Kuma ma wannan amincewar tasu da ƙasar Falasɗinu ba za ta ba da wani kyakkyawan sakamako ba matuƙar hakan bai haɗa da taimakawa ta hanyar ƙaƙubawa Isra'ila manya-manyan takunkumi ba. Tilas ne mu ƙara zage damatsanmu na diflomasiya domin ƙara ƙaƙuba takunkumi ga Isra'ila tare da gurfanar da jami'an Isra'ila a kotu daidai da dokokin ƙasa da ƙasa. Isra'ila ba za ta taɓa dakatar da mamayarta ba ba tare ta ga an yi mata zazzafan martani game da ƙaƙuba mata takunkumi ba. Muna da damar da za mu iya dakatar da ita, don haka tilas ne mu yi amfani da 'yancin cin gashin kanmu a muhimman fannoni. Daga cikin waɗannan fannoni akwai ƙera na'urorin tsaro masu ƙarfin tasiri wajen tare hari tare da haɓaka su. Kuma mu ƙasar Turkiya a shirye muke domin mu yi haɗin gwiwar gamayya cikin ƙwarewarmu tare da ku, ya ku 'yan uwa masu daraja. Tilas ne mu yawaita taimakon juna a waɗannan fagen domin mu sama wa zuriyarmu mai zuwa zaman lafiya. Kamar yadda ina ƙara tabbatar mana da wajabcin mu yi matsin lamba na tattalin arziki kan Isra'ila, domin wannan hanya ce da an jarraba an ga tana ci. Mu a matsayinmu na ƙasar Turkiya, sama da shekara ɗaya da rabi mun yanke dukkan wata alaƙa ta kasuwanci da Isra'ila. Mun yanke alaƙar kasuwanci da muke da Isra'ila da ta kai ta dalar Amurka miliyan 500,950,000 duk shekara. Kamar yadda nake ganin mu ƙarfafi ɗaukaka ƙara a kotun duniya kan kisan kiyashin da Isra'ila take a Gaza, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Tare da haka, tilas ne mu haɓaka ayyukan ƙungiyar Ta'awun ta Musulunci domin mu ƙarfafi tsaron yankinmu da kanmu. Mu ci gaba da fafatawa a wannan fagen har sai an kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta a bisa tsarin pre-1967 borders, kuma babban birninta ya kasance shine gabashin Ƙudus. Ta kasance ƙasa mai cikakken iko da ƙarfin tattalin arziki.
Ba za mu amince da kisan kiyashin da Isra'ila take a Gaza tare da yunkurin tirsasa Falasɗinawa su yi gudun hijira ba, kuma tilas ne mu zartar da shawarwarin da muka cimma a aikace. Cikin wa masu kallo, Allah muku rama, ba shakka irin waɗannan tarurrukan na koli waɗanda Laraba suke yi, tarurruka ne da duk da galibi za ka ga an yi su sun ƙare a shan shayi an tashi ba a zartar ba, suna fusata Isra'ila da iyayen gidanta. Da farko idan muka dubi waɗannan maganganu, duka abubuwan da ya ambata abubuwa ne da Laraba ga sunan a fili. Hujjoji ne ya kawo, ko mu ce abubuwa ne da ya kawo sun fara na haske na cewa waɗannan abubuwan in suka aikata su za su yi nasara. Allah kuma zai taimaka musu akan maƙiyansu. Inda damuwa take shine, shin za su aikata? Wannan shine matsalar. Yanke alaka da ƙasar Isra'ila da Amurka abu ne mai sauƙi, wanda na gaya muku a baya abu ne da kowa riga ya sani. Duk wata tutiya da Isra'ila take tana tutiya ne da makaman da take samu daga Amurka. To ba yanke alaka da Isra'ila shine target ɗinsu ba, ita kanta Amurka. Amma sun ambaci Isra'ila, hakika suna nufin Amurka wacce take mara mata baya. A yau da za su haɗa kai su yanke kowace irin alaka da su, ba su da wani zaɓi sama da su janye kowace irin mamaya, saboda tattalin arzikin su zai taɓu. Amma inda matsalar take, suna ta ƙara musu ƙarfi. Abin takaici, ba iya Larabawan ba, duka ƙasashen musulmi. Kamfanoni nawa ne na Isra'ila da suke a ƙasashen duniya, cikin ƙasashen Laraba da na musulmai, har yanzu ba su samu wata zaizaya ta tattalin arziki ba daga yawa mafi yawa daga cikin su, saboda ba a daina siyan kayayyakin su ba. Da haka zartar da wannan nukudar abu ne muhimmi kuma abu ne mai sauƙi, amma san zuciya da kwaɗayin duniya zai wahala a iya bari ko kuma zai wahala a iya zartarwa. Amma abin da ya shafi hukunta wato ko kuma samar da tsaro a wata ƙungiya da za su riƙa fasahar makamai a tsakaninsu, wannan wani abu ne wanda Turawa za su yi da za su ba za su bar su aikata ba. Turawa za su so su lalata wannan shirin. Kuma wannan maganar da ya faɗa wani abu ne wanda idan ka duba za ka ga cewa kamar sun makara, tun farko ya kamata a ce sun mai da hankali wajen yin hakan. Amma duniya ta musu nisa. Sai dai idan suka ce za su yi taimakekeniya, idan kuka duba yadda ya shigo da su kansu Turkiya a shirye suke da ai hakan. Kamar na nuna irin ƙarfin da suka yi ta fuskar kimiyya da kere-kere, za su iya taimaka sauran ƙasashen da suke da rauni a wannan fannin daga cikin Larabawa da ƙasashen musulmi. Iran da ke wajen ta yi fice a wannan fagen, Pakistan ta yi fice a wannan fagen, haka zalika sauran ƙasashe da suke gurin. To inda matsalar take, yiwuwar su haɗa kan. A cikin su ba a rasa wasu ƙasashen da suna kunshe da munafici da son duniya. To matuƙar za su cimma wannan za su yi nasara, amma samar da na'urar tsaro ta sararin samaniya ba shakka shine mafi muhimmancin abu, domin da wannan Isra'ila take tutiya. Kuma in suka koma 1967 da ƙarfin na'urar tsaro ƙasashen Turai suka ba Isra'ila kariya, da raunin ƙarfin na'urar tsaro ne aka yi galaba a kansu. Da suna da na'urar tsaro na sararin samaniya da ba a galaba a kansu ba. Amma abin da shafi nukuda ta biyar, cewa su dage wajen gurfanar da Isra'ila ko ƙarfafa ɗaukaka ƙara a kotun duniya, wannan siyasa ce kawai ta sa ya faɗa don ya nuna Majalisar Ɗinkin Duniya ba su tawaye ga tsare-tsarenta ba, su kuma ja hankalin Turawa akan cewa wannan taron nasu bai saba tsare-tsaren Majalisar Ɗinkin Duniya ba. An banda haka, suna da masaniyar cewa kotun duniya ba za ta yi wani tasiri ba. Da haka akwai nau'i na siyasa a cikin magana cewa su gurfanar ko su karfafi ɗaukar ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya. Babu abin da za ta yi sama da ci gaba da, ko kuma a kotun duniya babu abin da za ta yi sama da ci gaba da marawa Isra'ila baya. Da haka wannan matakin na tsaro shine mafita kawai. Da haka kamar yana nufin mallakar makamai da za su yi ko ƙara ƙarfafar tsaron ƙasarsu da za su yi baya nufin yin tawaye ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar da Rasha tana ci gaba da hulɗa da ita, haka zalika kotun duniya, ƙasashen duniya irin su China ba su ce sun yanke hulɗa da ita ba, ko da ba sa cikin ta, ba su ce ba sa goyon bayan ta hukunci ga mai laifi ba. Da haka wannan akwai siyasa a cikin wannan maganar. Amma kafa ƙasar Falastinu, wannan shine kira mafi muhimmanci bayan ƙoƙarin dakatar da yaƙin Gaza, kuma shine mafi hatsarin abu wanda ya fusata Netanyahu ya fito ya martani. Yana da kyau mu saurari martanin da Netanyahu yayi, shine kiran da ya da a kafa ƙasar Falastinu. A kafa ƙasar Falastinu ma babu abin da Netanyahu ya martani shine ba da birnin Kudus a matsayin babban birnin Falastinawa. Bari mu kalli martanin Netanyahu inda ya fito ya ce Mr. Erdogan, wato wannan Jerusalem ƙasar mu ce, is our land, ba ƙasar ku bace ba. Sannan ina godiya ga za ta zama ga ƙasar mu har abada. Ina godiya ga shugaba Trump, shugaban ƙasar Amurka na yanzu, a waccan tenuwar da yayi da ya tabbatar da wato Kudus a matsayin babban birni, ya zama capital city na Isra'ila. Da haka wannan ƙasar su ce wacce ba za a taɓa sake mamaye ta ba ko kuma ba za a sake raba ta ba. Ina kokwanto ne ya ambaci invited ne ko ya ambaci divided ne. Bari mu saurari martanin da Netanyahu ya a Kudus yayin taron koli wanda suka gabatar na martani ga taron koli na ƙasashen Laraba da na Musulmai.
Mr. Erdogan, it's not your city,
Mr. Erdogan, Kudus ba birnin ku ba ne, birninmu ne, kuma zai ta zama a matsayin birninmu, ba za a sake raba shi ba.
it will always be our city, divided again. And that's why I so much
Shi yasa nake matuƙar godiya ga gwamnatin shugaba Trump a wannan yankin yayin da ya ayyana birnin Kudus a matsayin babban birnin mu, abin da ya kamata kowane shugaba ya gode masa a duniya.
declared Jerusalem
Shine ɗauko ofishin jakadancin Amurka ya dawo da shi nan. Can wa masu kallo, Allah muku rahama, a fili maganin Netanyahu sun nuna muku hatsarin Trump da kuma irin tsananin wato kamar ƙiyayya da yawa Falasɗinawa da irin ƙarfin gudunmawar da ya yi wajen kafa mamaya, shine tabbatar da babban Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Ba shakka wannan ce banna mafi girma da ta haramta musulmi masallacin Kudus zuwa yanzu 'yan mamaya suke ci gaba da yin abin da suka ga dama da sunan cewa wato Kudus babban birnin su ne. Ba shakka wannan musiba ce, jarabawa ce wacce ta sami al'ummar musulmai. Amma game da wato zaɓar Erdogan ya masa martani bai wa sauran ba, ana kallon haka a matsayin Netanyahu ya bayyana haƙiƙanin manufar mamaya, ba yaƙi da ƙasashen Larabawa bane, yaƙi da musulunci. Saboda Turkiya ita ce daular musulunci ta ƙarshe wacce Turawa suka rusa, ita ce daular Usmaniyya. Da haka ita za a yi wa martani ba Larabawa ba. Da haka Netanyahu kamar yana so ya nuna wa duniya da ƙasashen Larabawa, ni ba da Larabawa nake faɗa ba, da musulunci nake faɗa. Sannan wannan manufar mamayar ba manufar ta bane ƙwace ƙasashen Larabawa kawai, manufar ta shine kwacewa musulmai shugabanci a na duniya da ƙoƙarin karya lagon musulunci. Shi yasa bai yi martani ga kowa ba sai Recep Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, wanda yake jagorantar ƙasar da take ita ce mafi girman daular musulunci a ƙarshe, daular Usmaniya wacce ta yi mulkin duniya gabanin haka. Domin Netanyahu yana da masaniyar cewa Laraba ba su ne matsalar su ba, musulunci shine matsalar su. Duk irin ƙarfin da Laraba za su yi, in ba kan tsarin musulunci suke ba, bai zama dole su karya saboda mun su ma ci gaba suke yi. To amma barazanar shine musulunci, kuma da musulunci ne za a iya karya su ko da babu ƙarfin tanadi. Shi yasa ya fito ya wannan martani, saboda wannan shine jigon ƙiyayyar su, ba jigon ƙiyayyar su ne kin jinin Laraba ba. Wannan shine abin da da yawa daga cikin manazarta suka hanga a matsayin martanin da Netanyahu ya yi. Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan haka wani tasiri taron Laraba yayi? Daga cikin tasirin shine abin da ka gani, Netanyahu ya yi martani. Daga cikin tasirin shine zukatan musulmi sun yi sanyi. Daga cikin tasirin shine ya ƙara farkar da Larabawa domin za su yi wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa. Sai dai kuma ta wata fuskar Isra'ila ta ci gaba da faɗaɗa aikin sojin ta na ɓanna. A yanzu haka sun shelanta ci gaba da Operation Gideon, harin soji mafi muni wanda suka gabatar na biyu, na farko wanda suka ce ya rushe, to yanzu sun sake ƙirƙirar Operation Gideon 2 wanda za su mamaye Gaza. Kuma a kullum sukan kai hari su kashe mutum 30 da wani abu zuwa 40. A yau ma tun ɗazu naga sun kashe kusan sama da mutum 20 da wani abu. Wannan yana nuna maka wancan zaman da aka yi, in dai ba a gaggauta ɗaukar mataki ba, zai ƙare a surutu. Amma ɗaukar matakin yana kunshe da wata barazana, shine shigowar Amurka da ƙawayenta cikin fagen, wanda zai sake dawo da yaƙin 1967, wanda zai cinnawa yankin wuta ga baki ɗaya. Wannan shine abin da suke jin tsoro, kuma suna kallon duk abin da Isra'ila take na kai hari a ƙasashen Larabawa bayan Gaza ta kai Lebanon, Syria da gashi ta taɓa Qatar, na yunkurin tsokalo su shigo cikin yaƙin. Idan suka shigo cikin yaƙin, Amurka ta yi mummunan shirin ƙoƙarin kashe shugabannin waɗannan ƙasashe, ta naɗa waɗanda ta ga dama. Idan ta naɗa waɗanda ta ga dama, sai ta karya waɗannan ƙasashe da za su iya motsi ko da na faɗin Allah wadai ne akan Isra'ila, ta kafa waɗanda za su mara Isra'ila baya. Daga nan gurin a kori Falastinawa cikin sauƙi, sannan a karya ƙasashen musulmi, a dawo da Yahudawa, a tabbatar da babbar Isra'ila wacce Netanyahu a ainihin Erdogan ya ce suna da ƙarfin da za su hana Isra'ila cimma wannan manufa ɗin. Don haka wannan target ɗin da kake gani target ne mummuna wanda dole sai an dage da yi wa ƙasashen musulmi na gabas da suke addu'a. Zagin su ko cewa munafukai ne ba namu bane, kamata mu dage da musu addu'a, Allah ya ba su nasara wajen karya lagon yan mamaya, domin shirin da ake musu yanzu wallahi ba ƙaramin shiri bane. Shiri ne irin wanda aka yi wa kakanninsu, aka kawo Yahudawa suka kafa a Gaza. To yanzu ana ta ƙoƙarin kakkaɓe su ne, ta ko dai a shigo da su yaƙi a kakkashe su, ko kuma in ba su shiga cikin yaƙin ba ma a ci gaba da takure su ana karya lagon su har ta kai ga an yaƙe su da ƙarfin tsiya. Dole ne sai an ga bayan su an kafa ƙasar Isra'ila, da haka babbar Isra'ila, da haka suna buƙatar addu'a. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.